An samu wani mutum Kirista a zamanin Annabi, ya zo ya musulunta, wa qara al-baqara wa Ali Imran, ya haddace suratul Baqara da suratul Ali Imran. Manzo Allah da ya ga ƙoƙarinsa sai ya ja shi a jiki. Fa kana yaktubu lin nabiyyi, ya zama yana cikin sakatarorin manzon Allah. Idan an saukar da wahayi sai ya ce kai rubuta. Annabi yana kusantar ire-iren waɗannan masu iya rubutu. Da zarar wahayi ya zo sai a ce to wani zo rubuta wannan aya da Allah ya saukar. Ana nan faƙa da nasaraniya sai ya yi ridda, sai ya koma Kirista. Ya koma Kirista sai yana yayatawa a gari, ma ya gari Muhammadun, Muhammadu ai bai san komai ba, illa ma katabtu lahu, ni nake rubuta ma duk abin da kuka je yana faɗa. Fa'ujibu bihi, sai kafirai suka yi sha'awarsa, ana jin daɗi, za a girmama shi. Ai ko bai daɗe ba, fama labisa an qasama Allahu unuqahu fi, bai daɗe ba sai Allah ya kashe shi. Fa amatahu Allah, Allah ya karɓi ransa. Fa dafanuhu, suka je bayan gari aka binne shi. Fa asbaha wa qad lafadathu al-ard, da gari ya waye ƙasa ta fitar da shi, ƙasa ta harbo gawan. Faƙalu, aka zo aka ce musu wannan fa da aka binne jiya fa gashi na a waje. Yawwa, haza fi'il Muhammad wa ashabu, mun san ba wanda zai banda Muhammadu da sahabban shi. Lamma haraba minhum, saboda ya guje su, na bashu an sahibina, shine suka bi bayan mu, bayan mun binne suka tone. Fa alqahu, suka jefar da gawan a waje, mugunta ce. Fa hafaru lahu, wannan karo suka tona rami, fa a'maku, yayi zurfi yanda in ma za ka sake tonowa ne ka wahala. Fa asbaha, gari na wayewa, wa qad lafadatu al-ard, kasa ta sake harbo shi. Fa qalu, suka ce hadha fi'lu Muhammad, tab inna lai Muhammadu kiyayyasa da mutumin nan ta yi isa da shi da sahabbansa. Na bashu an sahibina, dora mun da muka da suka tono shi, amma haraba minhu, saboda kawai ya ba su. Kaga tsananin kiyayya. Fa alqahu fa hafaru lahu, wannan karo suka mai tono ya kai rijiya. A'amaku lahu fil ardi mastata'u, inji Anas, duk irin zurfin da za su yi sai da suka yi. Sannan aka sashi da igiya aka kwantar da gawa aka binne. Fa asbaha wa qad lafazathu al-ardu, gari na wayewa ƙasa ta jefo shi. Fa alimu annahu laysa minan nas, suka ce kai wannan ba aikin mutane ba ne. Fa alimu annahu min Allah azza wa jalla, sun tabbata ba wanda zai yi wannan abin in ba Allah ba. Fa alqahu, saboda haka sai suka jefar da shi, wa tarakuhu manbuzan, nan suka watsar da shi, kowa ya gabansa. Wanda shi ke gwada maka in kai kafirci don wani, in dai ka mutu kuma shi kenan ko rabu, ba abin da zai iya maka. Akwai riwaya ta al-Imam al-Baihaqi, Anas ya ce fa'alimu annahu laysa minan nasi wa annahu min Allah azza wa jalla. Lokacin da aka zo aka samu annabi, ya Rasulullah, mutumin nan da yayi ridda ga abin da ya faru da shi. Sai manzon Allah ya ce innal arda la taqbaluhu, da ma sun bari da ya fi musu, don ko ƙasa ba za ta karɓe shi ba. Manzon Allah ya ce ƙasa ba ta karɓansa. Wanda shi ke gwada maka haɗarin zagin manzon Allah. Duk wanda zai tozarta manzon Allah, to wallahi yana cikin bala'i, yana da rai har bayan mutuwar shi. Wanda wannan abu ne hadisin ya kai makura ta inganci, malamai manya masana hadisi sun tabbatar da shi gaskiya ne, kuma ba shi kaɗai ba ne. Da za mu ƙirga ire-irensu karatun yau sai a ce mun fasa, wallahi suna da yawa waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar, wato ta sashin waɗanda suka tozarta addinin Allah, Allah Maɗaukaki ya kunyata su tun daga duniya. Wannan yana cikin abubuwan da suka ƙarfafa imanin sahabban manzon Allah. Don haka yasa yana da wuya ka samu sahabi wanda ya fi son kansa akan manzon Allah. Wallahi duk sahabbai da ka sani sun fi son manzon Allah akan rayukansu, saboda a kullum Allah yana nuna musu abin mamaki wanda ke ƙarfafa musu imani, waɗanda ke kawar da shakkar cewa annabi Muhammad manzo ne daga Allah na gaske.
Wannan shine abu na farko da wannan